Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon darasin namu na yau. Yau akan abin da za mu yi darasi a kai shine za mu nuna muku yadda za ku buɗe Microfinance Bank, ma'ana NIRSAL. To shi dai yadda za a buɗe wannan account ɗin ba tare da ka je banki ba, za ka buɗe cikin sauƙi ta wayarka Android. Da farko, don Allah muna roƙonku, in ka san wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel namu, ka yi ƙoƙari don Allah ka danna mana alamar ƙararrawa. Ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Sannan ka yi ƙoƙari ka yi sharing zuwa ga abokan arziki yadda su ma za su gani su ƙaru. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, shi wannan account yadda za a buɗe shi shine, da farko dai za ka je Play Store kamar haka. Yanzu ga shi na tafi Play Store. In muka je Play Store, ga Play Store, yauwa. Za ka danna Play Store na wayarka kamar haka, sai ka danna wancan alamun abin na sama. Ga shi can wajen da aka rubuta searching ɗin can, sai ka rubuta NMFB. Ga shi nan sun ce maka Nigerian Microfinance Bank. Abin da shi wancan rubutun yake nufi kenan. NMFB ɗin abin da yake nufi kenan. To in kai searching a Play Store zai rubuto maka su, ga su nan da yawa wajen guda uku. To amma dai wanda aka rubuta maka NMFB mobile app ɗin nan shi za ka danna kamar haka. Ga shi nan mun danna ya buɗe. To za su ce maka za ka danna installing. In ka gama installing zai buɗe maka, zai ce maka kai open. Ga shi nan mun danna open ya buɗe. Idan ya buɗe ma haka zai rubuto maka sign up, ga sign up a ƙar a sama kuma gashi nan login. To ka ga in ka danna login it means cewar kana da account ɗin kenan. To mu tunda ba mu da account ɗin yanzu, so muke mu nuna muku yadda za ku buɗe, sai mu danna sign up. Gashi nan mun danna sign up ya shiga. Sai suka to daga can sama ga wani waje can ɓangaren hannunka na hagu, daga can sama gashi nan mun sa alamar arrow ya nuna wajen, wata kibiya ta kalli hagu. To ita za ka danna. In ka danna ta zai hasko maka kamar haka. Gashi nan account ya ƙara kai ka wani pejin. To daga ƙasa kuma nan gashi ɓangaren hannunka na dama daga ƙasa can ƙar gashi nan an ce maka open account, sai ka danna wajen da aka rubuta open account ɗin, gashi nan kamar haka. Sai suka ce maka ka sa BVN ɗinka. To ni dama already ne copy ɗin BVN ɗita, kaga kawai in na danna wajen da aka sa BVN, to abin da zan yi shine post. To gashi nan na yi post, ga BVN ɗinta nan ta fito, sai na danna kamar haka. Sai suka ce min to in na danna gashi nan sun ce min na shigar da sunan da nake so. To kaga to tunda ina da BVN already daman ina da sunan da ya kamata in sa kenan tunda banki ne. To sai na sa sunan da ke cikin BVN ɗita, gashi nan Ado Rabiu Mustapha, gashi nan na cike. Sai suka to a can ƙasa kuma aka ce ka sa date of birth ɗinka na jikin BVN ɗinka. To daman kowa kuma kusan duk kowa ba wanda bai san yanda zai ga date of birth ɗinsa na BVN ba, kowa dama already ya riga ya sani. To shine sai ka zo gashi nan ni zan zo in sa 1987 1 ga watan 1, gashi nan 1987 1 ga watan 1. To gashi nan sun hasko min BVN date of birth ɗina gashi nan na rubuta. Gashi nan a ƙasa dai kuma an ce ka continue, sai ka danna alamar continue nan kamar haka. Gashi nan ya buɗe, ya ƙara kai ka wani pejin. Sai su ce maka ga nan kai selecting ɗin gender naka, mace ce ko namiji mai account ɗin. To gashi nan ni dai tunda namiji ne gashi nan na danna male. Aka ce ka sa number wayarka. To ga number wayar tawa kamar haka zan sa. Gashi nan kai ma ka sa number ka wacce kake ganin alert da ita ta account ɗinka, ko kuma dai ka sa ma wata number duk da wacce ka ga dama. To gashi nan 036 0669. To gashi nan ni ma na sa. To sai aka ce email. To email ɗin gashi nan shi ma na shigar. Aka ce address a ƙasa. To kai ma ka rubuta address ɗinka. To a nan ƙasa ga nan sun ce maka kai uploading ɗin image naka, a gefe kuma ga nan an ce kai uploading ɗin BVN naka. To Ni yanzu bari in fara sa hoton tukun. Sannan sai mu je mu ɗauko ita. To shi wannan bankin da son samu dama ce kan ka buɗe ma ka samu ƴar farar takarda, sai ka rubuta, sai ka zana signature ka a jiki, wanda daga an zo an ce maka signature dama sai ka ɗau hoton ta gashi nan. To sai mu je neman hoto na, hoton da nake so ya dinga fitowa akan bankin kamar haka. Tunda BVN ɗin ba ta bace ni ma. Sai mu zo mu zaɓi hoton mai BVN ɗin. Tunda harka ce ta banki, ba a so a samu wani abu kuma daga baya a zo a yi ta shan wahala kafin a gano matsalar. Komai duk wani abu wanda ka san za ka cike, ya kamata ka cike shi yanda ko da nan gaba ka sa kuɗi a account ɗin ba sai ka zo ana ta tiritirin ya za a yi, ya za a yi ba. To ina hoton yake? Gashi nan dai muna neman hoton da za mu ɗora asalin hoton mai BVN ɗin kamar haka. Yawwa, gashi nan mun ɗau hoton, ga hoto ya zo, sai aka ce signature. Ita ma sai mu ƙara shiga. Ga inda ita ma sai mu zo mu ɗauki signature mu, tunda already daman ni ina da ita. Kai kuma in baka da ita sai ka yi, sai ka ɗauka a wayarka. To gashi nan. Eh, tana ƙarni. Sorry, a gurguje dai bari maza maza in je. To ga signature ta nan. Ita ma mun ɗauke ta, sai aka ce maka to gashi a nan in ka gama sa signature da waye da waye naka, gashi nan an ce maka terms and condition. Ya kamata ka karɓi terms and condition. Gashi nan wani waje ne a nan gefe kun gan shi na yi alamar arrow, to shi za ka taɓa abun. In ka taɓa shi zai ce maka ka yarda kenan. Duk abin da ka rubuta a sama da komai da komai daidai ne. Sai ka danna confirmation. To za su turo maka da saƙo ta layinka, OTP kenan. Tare da ɓata lokaci ba. To ka gashi sun ce mana ga account number mu. Za ka iya screenshot kamar haka. Ni na ɗau screenshot ɗin gashi nan. To amma dai me in na je gaban ma dai za a ban ita. Sai su ce maka proceed. To yanzu ga account number ka kamar haka. To sai kai kwafin ta. Ko ka samu wata takarda ka rubuta, ko dai kai kwafi kamar yadda zan yi, sai kai kwafi. To gashi an ce maka kuma a ƙasa a nan ƙara an ce maka register. Sai ka danna alamar register nan gashi nan. To ka gani sun ce maka you cannot register this device, it is already registered to another profile. To saboda abin da ya sa ya rubuta wannan abun, saboda ni na taɓa buɗewa da wayar. To amma kai da bai buɗe ma ba zai kai ka wajen da ake register. Za ka sa account number ka ne, za ka sa number wayarka, sai ka danna zai rubuto maka a ta layinka, za su turo maka OTP. Kana shigar da OTP ɗin nan shi kenan account ɗinka ya buɗu. Mun gode. Muna roƙon ku don Allah ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana sharing, ku danna mana liking, saboda haka ne zai sa wanda ma ba su ga abun ba in ka danna alamar liking su ma abun zai je gare su. Mun gode.